Daɗa ba mai aure na da shi da gaba in yi in hito ni ga kwamma dai in yi hankuri in zauna in ci gaba da jinyar gada Allah ya jarabtan da ita. Don inda ina da wuri na na kaina, kaga ina iya yin aure na. Ina iya yin aure na, ina kula da yaro na.
Shin ko mutum ya zo ya ganki waje ya ce yana son ki ne, idan ya zo ya ga matsalar yaron sai ya gudu ko kuma mika faruwa?
Kai tsaye mutum cewa kai gaskiya bai zama da shi. Ni kuma wallahi ba inda zan bari ne, mahaihiyata ta rasu. Da yanzu in hita ta kama ni, ruhe shi na kai cikin ɗaki in hita in ta yin dawo. Wallahi ban da gatan da ya kai min Allah. Allah shi an gata na, kuma Allah shi ya man jarabawa ga, kuma ala kulli yaumin ina roƙon Allah shi min mahita. Allah ya bani ikon cin jarabawa ga da yamma. Inda wanga ɗakan ko ina ban kai shi wallahi. Ina tare da shi da wuya da daɗi har inda Allah ya yanke man wagga jarabawa.
Hakika labarin wannan baiwa Allah labari matuƙar ban tausayi da kuma ban da ya tausayin shi kai ne. Kasancewar duka-duka yanzu shekarun ta 28 a duniya, amma Allah ya jarabce ta wannan ɗana ta da muke gani yanzu haka shekara ta 14 a duniya, wanda ta haihe shi ne a tun yana da 'yan shekara 2 zuwa 3 Allah ya mahaifi na rasuwa, wanda ita ke ci gaba da kula da shi ya kasancewar ita kanta tun tana karama mahaifinta ya rasu, ita ke kula da shi da ita da mahaifiyarta, wanda kuma yanzu ta Allah ta zo ta yi tata Allah ya mu ita mahaifiyarta rasuwa, wanda ta kasance ita ke ci gaba da kula da wannan yaro, ci ne sha ne da kuma sutura ta yi, duk da cewa ga kai shekara 14 amma har yanzu duk duniya babu wani abu da ya iya. Wanda a farko ta yi ta yunkurin kai shi asibiti a Urut ana kula da shi har ya fara samun sauƙi, amma kasancewar babu halin abun komi ya zo ya tsaya ga baki ɗaya. Ba ta da mai taimakon ta duniya ko da na da abincin da ta ci ne yanzu akwai, saboda yanayin da take ciki ko abincin da ta ci da take samu ne. A da tana ɗan kasuwanci ta hanyar wata da ke bata kaya suna tana zuwa talla, yanzu Allah ya mu ita uwar ta ta rasuwa, babu miji, babu uwa, babu uba, babu yan uwa tsayayyu waɗanda za su taimaki rayuwarta kamar yadda ya dace. Kuma kasancewar shekaru ɗan hilin da take da shi a rayuwa shi kansu sanadiyan yaron ta ɗauka ta saya sanadiyar asibiti kuma sun ka canye babu halawa. Ɗan keke ma da za a samu a rinka ɗoron na yaron ko ya zauna daidai babu hali ne, wanda kuma gaba ɗaya rayuwa ta komi da kasan ɗan yaro ɗan shekara ko in ce ɗan watanni 3 hakan na yaro yake, domin kashi da hitsari duk inda yake na yake saki ne, saboda rayuwa ta yi bai san kila ce yana jin wani abu ba, wanda ko sai mai famfas wani abu ne muhimmi, wanda saboda wannan yanayi da wannan yaro yake ciki, ko wanda za a samu ya auri wannan baiwa Allah an kasa samu, kasancewa duk wanda ya zo ya ga halin da yaron yake ciki na rashin ɗaukar ɗawainiya ta dole zai yi gaba. Wanda haka ne yasa wasu daga cikin wanda sun ka san mu sun ka koka mana halin da take ciki, mun ka je su zo ofis mu, bayan sun zo hakika labarin ta dole akwai abin tausayawa ƙwarai, musamman wanda ya saurari wannan interview da mun kai da ita, wanda hakan ne ya samu ka ga cewa kamar yadda mun ka saba mun sani cewa kashi 99 na mutanen da muka dora a wannan kafa ta tamu na suna cikin wani hali kukan taimake su. To wannan bayan Allah tana daga cikin waɗannan bayan Allah wanda sun ka cancanci a taimake ta duk irin halin da yake da ciya na taimakonta. Ga mai son ga wannan bayan Allah da wannan yaro ido da ido zai iya zuwa ɗan durumin Bala BBC da ke garin Gusau jihar Zamfara domin ganin ta ido da ido da yaron ta, domin taimaka mata da duk abin da kake da hali ko ta hanyar kila ɗanɗanta ne. Waya Allah idan kana so kila kai magana da ita kai tsaye ta faɗi a lamba wayar ta wanda za mu so mu ƙara jin lamba wayar tata daga bakinta.
070 62 31 82 22.
A wannan ita ce number wayar ta, kamar yadda ta faɗa da bakinta. Mai son ya taimake ta kowane irin taimako duniya zai iya kiranta ta wannan asusun, wacce zai iya kiranta ta wannan lamba wayar da ta faɗi da bakinta. Haka zalika na san cewa akwai mutane da dama waɗanda mukan ɗora mu ɗora account number ɗinmu su turo masu tallafi na duk abin da suke da hali ne. To ga mai sai taimake ta kowane kalar tallafi ne, da koda naira guda ne, ko da ta da za a samu ɗan kasuwancin da ta riƙa ta ci gaba da kula da wannan yaro, to zai iya turo mata tallafi a asusun ajiyar ta na banki, ba namu ba. A ki faɗi mana account number ɗinki.
0265042680, GT Aisha Yunusa.
Kamar da muka ja, wannan shine account number ɗinta. Ko matsalar ta matsala ce wadda take da ɗan girma. Naira in ka taimaka mata ba su yi kaɗan ba. Haka ga wanda zai taimaka mata da ko da dubu nawa ne ba su yi, sai dai a ce Allah saka mai da alheri. Muna fata Allah ba mu ikon taimaka ma wannan marainiya da wannan marayan ɗan ɗana ta da kuma Allah jarabta da wannan matsala ta rashin lafiya. Allah ba mu ikon taimaka mata, domin taimakonta a taimakon maraya ne kuma taimakon marasa ƙarfi ne. Allah ba mu ikon taimakon wannan baiwar Allah. Ga cikakken zanta da mun kai da ita a lokacin da ta zo ofishinmu da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Aisha.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 28.
Ga wannan yaro wanda kike rungume da shi, ya kuke da shi ya?
Ɗan ɗana ne.
Ina mahaifi ne?
Mahaifina ya rasu.
Tun yaushe?
Tun yaron na da shekara 3 da wata 2.
Yan shekarun yaron na?
Shekara ta 14.
Wai kenan kusan shekara 10 kina kula da yaron.
Eh, ƙwarai da gaske, da ni da mahaihiyata muka kula da shi. Shekarar ga sai Allah ya ma mahaihiyata rasuwa.
Shi fa mahaifin naki?
Mahaifina shekara ta 20 yanzu da biyar da rasuwa. Don bai ma san na haihe shi ba.
Kenan ba ma shi aurar da ki ba?
Ba shi ya aurar da ni ba, yanni na son ka aurar da ni.
To shi wannan yaron wacce da matsala ka fama da ita?
Gaskiya ga matsalar da ka damu ne dai, lokacin muna zuwa Sokoto ina kai shi Udu. To ina kai shi Udu, gaskiya kai ne ya fara tsayawa kuma bai zubar da miyau. To yanzu kasancewa babu abun da za a kai shi Udu din, saboda ko dai abun da za mu ci wallahi ba mu da shi, balle abun da mun ka te Udu. To.
Kamar yadda kin ka faɗa, kai ne yana, to kun san ko matsalar mece ce?
A wallahi ba mu sani ba. Su dai Udu da sun kai mai bincike bincike sun ka fara mai wata allura, 30,000 30,000 suka allura.
Duk guda?
Eh, duk na kai shi za a mai alluran nan 30,000. To gaskiya gwargwado kai ne ya fara tsaya, sun ka ce a mai kwala. Sun ka ce an kai mai kwala, insha Allahu ana nan ana mai allura, kai ne zai tsaya, zai zauna, za a samu abin da za a samu ga kunkuru da abu. Sai ni binciki likita kamar nawa, sai ya ce to ana iya riƙa 500,000 ga lokacin, ba ga yanzu ba. To ga lokacin dai babu shi, don ko da nika kai shi Sokoton hili na ne ni sayat nika kai shi Sokoto. Yanzu dai wallahi Allah ya gani ba ni da abun da zan kai shi asibiti ko wurin ma dai zama, wallahi ba mu da wurin zama na ƙwarai.
Ya magana aure fa, tun da shekara 10 ba miji kuma ga ki duka har yanzu ba ke shekara 30 ba.
To daɗa ba mai aure na da shi da gaba in yi in hito ni ga kwamma dai in yi hankuri in zauna in ci gaba da jinyar gada Allah ya jarabtan da ita. Don inda ina da wuri na na kaina, kaga ina iya yin aure na. Ina iya yin aure na, ina kula da yaro na. To kasancewar matsalar sai ni sai da hilin da aggaran. To inda wurin na nan, ka gani cikin dai taimakon Allah, Allah na iya bani wanda zai gina mun ko ɗaki guda. To ban da wurin zama.
A shin ko mutum ya zo ya ganki waje ya ce yana son ki ne, idan ya zo ya ga matsalar yaron sai ya gudu ko kuma mika faruwa?
Kai tsaye mutum cewa kai gaskiya bai zama da shi. Ni kuma wallahi ba inda zan bari ne, mahaihiyata ta rasu.
Kuma sannan sauran 'yan uwana daga cikin su wasu ka taimako na dangane da shi. Wasu wallahi ba abun da ya sha musu kai duk halin da zan shiga.
Ba su da hali ne ko kuma akwai masu hali yi dai ne a
To masu halin suna ɗan iya ƙoƙarin su.
Ok, su kuma sauran ba su da hali.
Eh, sauran ba su da hali, dan kaga ko kwanaki gaskiya da wurin ga ya kwalɗe. Wani yayana yabban kuɗi ina kai shi ana wanki mai da sauransu, dai da ƙarshe ya ji sauƙi wurin ya ɗan warki. To ina sa mai wata huda da an ka rubuta muna can Udut ni suta. Sokoto, dan nan na yi tambaya ban samu hudar ba. To sai ina so wata huda ina shawa mai. Sai Allah ma ya taimaka wurin ga ɗan abun ga. Amma duk da haka ɗin in wani abu na zo za ta yi sai ya hoshi.
Ga hannu ne har da hannu na ga duk kamar duk.
Duk da hannuwa ne da ƙafafu ne duk ana kai shi Sokoto saboda ana mai gashi, duk katin na nan wuri na da abu. Gwargwado alhamdulillah, amma yanzu kaga kasancewa ba abin da za a zo, kaga ku ƙafafu ne duk sun shanye. To.
Yanzu kenan ina fahimce ki kila ko zama bai iya.
Ko zama bai iya yi, kaga yadda.
Tun da an kayi shi bai taɓa zamanawa.
Bai zauna, sai dai in sa roba in tangale shi. Mun tahi dai zakka da wakafi mun nemi taimako. To an ce za a bamu, amma dai har yanzu ba a bamu ba. Da nuhin an ka bai sai in sai mai keke. Dan na tambayo keke can an ka ce min 85,000. Da ya katsaro ya ce in ba da 80, to ina ni ga 80,000. Allah na Wadda wai in dai dinga zaunar da shi.
Wadda za a rinka aza shi sama.
In yana zama hoshewar jikin na iya ragewa.
Jiki ne hoshewa yake saboda zama.
Jiki ne hoshewa kai saboda kwanci. Da nan ɗuwayu ne kaga ai duk sun ɗwaɗe.
Ba sai kin buɗe ba. Ba sai kin buɗe ba. Saboda ƙa'idar mace in an ka ɗaza ɗora a YouTube akwai matsala ko online ne ko ina. Yanzu wani irin hali kike ciki sanadiyar wannan yaro?
To wallahi ko abin da za mu ci ba mu da. Ba mu da abin da za mu ci wallahi, ga matsalar rashin lahiya. Kana gani yanzu famfas ɗin da aka samai ma gaba ɗaya na ba samai, nan yaka kashi, nan yaka hitsari, komi nan yaka. Dan ma ina da ƙoƙarin kula da shi, da yayi hitsari in maza in cire mai abun da yayi hitsari in canza mai wani. Dama dai mahaifiyata ce ta kai ta ba da ƙarhi, zannuwan ta dai ko zanin an ka sai mata tana iya ruha mai shi. Mahaifiyata ta ban kula hiye da kima dangane da yaron ga. Don har daga cikin 'yan uwana wallahi suna adawa kular da ta ka bani. Allah ya zo ya ɗoke ta ya banni da shi, dai ita a taimako na. Da yanzu in hita ta kama ni ruhe shi na kai cikin ɗaki in hita in ta yin dawo, wallahi ban da gatan da ya kai min Allah. Allah shi an gata na, kuma Allah shi ya man jarabawa ga, kuma ala kulle yaumin ina roƙon Allah shi min mahita. Allah ya bani ikon cin jarabawa ga da yamma. Inda wanga ɗakan ko ina ban kai shi wallahi. Ina tare da shi da wuya da daɗi har inda Allah ya yanke man wagga jarabawa.
Wani zai so ya ga wanga bidiyo, wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ki. Idan ana so a taimake ki, a wani gari kike a cikin garin Gusau, jihar Zamfara?
Sabon gari niki, dan domin Bala BBC.
Idan kila ana so a kira ki ta lamba waya, kira lamba wadda za a yi kila a kira ki da domin kila a ga wanga yaron domin a taimake shi ta wani ɓangare.
Insha Allah ina da number waya.
To karanta mana ita.
070 62 31 82 22.
Akan abin da ya shafi harka, tun da kinka taso ba ki iya wani kasuwanci ba ne ko akwai wani kasuwanci da kinka iya yanzu jarin dai ne a babu?
Da ina sai da shaddodi da atanhoki, wata ka ɗaukowa tana bani, wata yata. To Allah ya mata rasuwa ita ma.
To yanzu kila wani iya ga wanga bidiyo zai so ya taimake ki koda da jari ne ta yadda za ki ɗauki ɗawainiyar yaron ki har Allah ya yi da garama da bayi ne. Za mu so ki ba mu asusun ajiyar ki na banki na duk abin da mutum yake da hali idan ya gani zai iya taimaka maki.
0265042680 GT Aisha Yunusa.
A to, da ƙarshe wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimaki rayuwarki ta hanyar tallafa maki da duk tallafin da yake da halin maki domin ceto rayuwarki da wannan yaro?
Wanda duk Allah ya hore ma, don Allah ya taimaka man, don Allah ya taimaki rayuwata, ya taimaki rayuwar yaron ga, don Allah a taimaka muna.
To Allah ya sa mu dace.
To amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.